Rabi ba. A tarjama abin cikin Larabci kalma da kalma, ba wani canji. A kai ma malaman duniya su su fatawa. To za ka ji magana ta fito tsiraranta. Amma munan an bar mu cikin wani irin waji, jelan duniya, bindi kan da ƙirjin da jikin da ƙafafuwan duk suna wata ƙasa, amma bindin ne mu a nan Najeriya ko Afirka. To dama ana maganan bindi, ai sai bakin ya gama cizo, ya gama komai, ya gama harkar shi ma, kai bindi baka san me aka yi ba. Shine abin da yake faruwa. To shin kasancewar mutanenmu suna cikin wannan batan da duhun nan, yaya ƙarfin uzurin da ba za mu bayyana musu wannan matsalar ba? Yaya ƙarfin uzurin? Mun ga yana cutarwa ba bai yi ba, yana ɗauki ɗaya yana wurga wa mutane cikin wancan irin fikira, suna kakkashe mutane ko dan ba kashe ma uba ko uwa ba. Don haka kai can dai ka ji shi a nesa a Maiduguri, shikenan ba wani cutarwa kai a wurinka. To in dai har yana illa, an wawwatsa sautukan a YouTube, an yi musu app na Android, ana siyar da CDs a cikin masallatan Juma'a, har yau ba a daina ba, bi ma'ana har Juma'an nan ba a daina ba. To da wace hujja in kana da tsoron Allah zaka ce wannan abin ya daina cutarwa? Abu yana ta cutarwa kullum, ba wanda ya sa mai waigi, kuma ba za a iya boy. Ai kaga wannan abin ya kama da Yahudawa. Kuma duk masu surutun nan ba wanda ya ce Allah, sai mutane ake cewa. Ni ban ji wanda ya ce Allah, tsoron Allah, girman Allah, kaza Allah, Allah, a'a, sai mutane za su ce, mutane ba za su fahimta ba, mutane ba su murna ba, mutane su kaza, mutane kawai ba ake faɗi, ba Allah ba, mutane kawai ake faɗi. To wani irin rayuwa ce wannan? Yanzu masu wa'azi ma mutane suka koma tsoro ba Allah ba. Allah ya tsare mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.